An sha kuramiya. Oh. Yawwa. Bismillah.
Ya kuma rantsarwar?
An yi, an yi, an yi.
To alhamdulillah, mun gode wa Allah. Allah ya taya mu riko, Allah ya mana jagoranci.
An rantsar da deputy, an rantsar da gwamna. Mu ba a kira mu an rantsar da mu ba.
Ban gane ba a kira ku an rantsar da ku ba ka dawo gida.
Ba komai. Hello, barka dai. Lafiya lau. A an tashi lafiya lau. Alhamdulillah. Madalla. Ina zuwa, barin ɗau waya hada. Hello? Eh, barka dai. Lafiya lau. Madalla. Eh, bar an ɗau waya da Allah. A an tashi lafiya. Arama. Ah, to bismillah bana ka shigo. Ai ko ba buɗe take. Eh, shigo, bismillah, bismillah. Kuma ka tsaya kana waya.
Eh, to ai ba ka faɗo gida ba na ka ba ke ne.
Sannu da zuwa.
Eh, ina gajiya?
Lafiya.
Lafiya.
Lafiya lau. Sannu.
Baka ne. Lafiya lau. An yi taro lafiya lau. Wato abin sai an sake rage ta da dantse sosai.
Sai an zage dantse.
Eh, saboda al'amuran namu ne sai an daɗa yi wa Allah naci.
Sai an dage tukunna. Alhaji, kakka damu. Ka kwanta ka yi baccin ka har mu yau yana zuba. Mu ba za mu yi bacci ba, duk abin da ya taso za mu kare. Kuma abin da ake nema za mu nemo.
Yawwa, yanzu na ji an ka kare kuma ba ma kujera ba, ka ga ai ka kare ni gaba ɗaya.
Bayan mun kare kuma da izinin Allah duk wata buƙata kuma za mu nemo.
Yawwa.
Ai mun san duk bukatun da Eh.
To shi kenan yayi. Yayi.
Mun san duk bukatun da Eh.
Sai a wannan. Allah gafarta malam.
Ranka ya daɗe.
Tsayawa za a zuba aiki. A ɗebo yasin mai barkono da mai attaruhu. A yi yasin mai attaruhu, a yi yasin mai citta, a yi yasin mai barkono. Har da mai yana yana ma da a yi.
Ranka ya daɗe, akwai sirrukan ma da baka san su ba. Faɗi buƙatar je kawai.
Yawwa, ni dai abin da ya sa ko waye, kowanne irin mutum ne, ko mace ko namiji ko yaro ko babba ko ɗan uwa ko ƙani ko wa ko uba ne, kai Allah gafarta malam. Ko matata ce za ta kawo matsala a harkar na a kau da ita.
Ranka ya daɗe, akwai yasin fa mai kaca ma da baka san su ba.
Yawwa.
Duk za a yi.
In a yi a haɗa da mai haƙori.
Za a yi.
A haɗa da mai A haɗa da mai haƙori.
Ka kwanta ka yi bacci. Ba komai.
A zan yi aiki.
Ba komai, to madalla. Madalla.
Zan yi aiki.
Eh, madalla.
Mu ba mun fi son mu rinka gane yan banzan ba, a kau da su ko yan uwanmu ne mu ta bashi da tauyayyen baki. Hajiya, biski kika ko waina?
Salamu alaikum. Lafiya ne? Lafiya da yau ka riga ni da hawa gida kuma ban ga motar na
Mu za a yi wulaƙanci.
Da irin wulaƙanci?
Za a yi mu za a yi magana banza, magana wofi.
Ban gane wulaƙanci.
Nan wai ni aka kora daga aiki.
Ban gane an kore ka a aiki. Me ya kawo kuma maganan kora a aiki har da seizing ɗin account?
Kuma ba ma abin da ya fi ɓata min rai irin cin mutuncin da aka yi min, aka sa ma'aikata suka sa ni a gaba, suka kai ni gaban alƙali. Aka yi min terere, aka wulaƙanta ni, aka ƙwace min takarduna da filaye na da gidaje na da waye da kadarori na, wai saboda gwamnatin baya, gwamnatin da muka shekarun baya da muka yi, mun zalunci waye, mun yi mai mun menene, mun ƙara menene, mun to dan mun wannan cuta kuma waye baya yi. Kin ga to kin ga nan wai farar takarda ce ne. Ko shara ma ba, ko shara wannan ba zan ba.
Ba ni da wani abu da zan yi.
To kai aikin shara ba za ka yi ba?
Wannan gwamnatin, sabuwar gwamnatin azzaluma za ta kori mutane.
Amma dai kai babban kuskure da ka kira wannan sabon gwamnatin a matsayin azzaluma. Yanzu ashe mai cinye hakkin mutane bai zama azzalumi ba, sai wanda zai karɓo musu hakkinsu shine zai zama azzalumi.
To na yi murna, na yi matuƙar murna da Allah in nuna min miƙiyata a gidana, a jikina. Dama an ce makashinka na jikinka. Kuma da ni da ke sai na lalata rayuwarki, na ke ma sai ki shiga yanayi na ina na sai za ki gani mun kulla da ke.
Yanzu duk da wannan abun darasin da ya same ka, har yanzu kausan zuciyar nan naka ta ƙi ta risina ko? To shikenan, mu zuba. Ai ni ba ƙyale ka zan yi in saka maka ido ka cuce ni ba.
Oh, za ki zuba da ni ko? To na yi munna da farin ciki yadda kika karɓi wannan goron gayyata ta. Mu zuba mu gani ko? La ilaha illallah sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wai, me yasa ne sai in zo ba za a samu abinci a kan tebur ba? Duk sai in gama yawo na kuma in zo ba za a samu abinci ba, sai ke ci gaba da wani dangwale dangwale.
Dama ai bana so ka ci. Kuma bana so ka ga abincin. Shike kaga ni fa na gaji. Na gaji da abin da kake mun fa. Shikenan kai kenan aikin ka kenan ka kama hanya ka tafi titi ka dinga galantoyi akan titi tukunna in ka gama ka da ka ce mun zaka ci abinci. Na gaji wallahi.
To karki min magana banza na, karki min rainin wayo mara kunya. Ni shekara nawa ne ina in je nemo, in je nemo ki cinye, in je nemo ki cinye. Shekara ta nawa dan kin yi wata shidan ko kina wannan din shine zaki min wani surutun banza?
Ai ko wallahi na yi ƙoƙari. Wallahi na yi ƙoƙari ko kwana ɗaya na yi na ciyar da kai na kwana ɗaya, wallahi na yi ƙoƙari. Ballantana har wata 6. Ai ba a ce mun san barka ba, ba a ce mun madalla ba.
Ba kuma ai ƙarya tuka tuka ta ba dai aiki ba ne. Waɗanda suke ƙaunata suke so na sun samo min aiki. Ki je aikin ki, ni ma je na.
Ta fi nono fari. Na fi ka jin daɗin samun aikin da aka maka. Ai ni abin farin ciki ne a wajena, tunda idan ka fita ka je aikin ka dawo dole zaka kawo kuɗin cikin gida mai amfani da shi. Wallahi na ji daɗi.
Wai za a ci bas ne?
Kaga fa aiki fa nake yi.
Ai ya abinci.
To shi ke. Idan kai ka iya neman magana, ni ban iya neman magana. Haba malam. Mutum ban da aikin da lafiri yawon da lafiri ba abin da ya iya.
Kuma dole ki san yadda zaki da ni ba? Dole.
Bai taɓa sanin a kamfanin namu ya samu aiki ba. Sai ranar da suka je da wanda ya sama masa aiki.
Me yasa kika biye masa ku kulla wannan zama na fito na fito da juna? Me yakon ki dinga lallamin sa ku zauna lafiya. Haba Hajiya, ke ba karamar yarinya ba ce.
Amina, ina son mijina fiye da yadda kike tunani. Haka kuma na fi so ya fi kowa zamowa nagartacce. Amma na gama nazarin halayensa tsaf, ba mutum ne wanda zai karɓi gaskiya ta hanyar laluma ba. Babban abin da yake damun gogon ƙarfe shine duk wanda zai faɗa masa gaskiya to shine fa babban maƙiyinsa.
Gaskiya Hajiya, in dai haka al'amarin nan naku yake, gaskiya bai min daɗi ba.
Bari ke dai, yanzu babu lokaci. Sauri nake Amina.
Amma idan na je gida, zan kira ki a waya. In ya so sai in ƙarasa miki sauran maganganu.
Shikenan, babu damuwa. Zan tashi raka ki. Gaskiya ban san ina al'amarin
Ke dai ki bari kawai. Sannu da gida.
Hajiya, zo nan.
Na? Gani.
Kafin bar wajen aiki ma na fi awa 1 a gurin aiki. Kin riga ni barowa da gurin. Sannan na zo nan gida ma na fi awa 1. Ina kika je? Ina kika shiga? Ta ina kika, me kika yi? Ina kika tsaya?
Ai ba wannan hakkin kawai kake da shi a kaina ba. Me yasa baka yin ƙoƙarin ka min sauran? Sai wannan ne zaka tambaye ni shi.
Shafarabniya gugan ƙarfe nake na gabara sannan na gabana. Kin gani ne ki gudu ni na zamto sa gudu ni kujera tilashi na zama.
Shakwarabniya gogon ƙarfe jarumin cikin ɗaki amma na gida. Kai kake mulki a gida idan ka zo ofis a can ka da ni nima.
To, shikenan. Mu zuba. Kin sani aure sunnar ma'aiki ne, ni ne mijinki gani. Akwai azaba gun matar da ta saka mijinta cikin tsanani. Sannan duka matar ƙwarai tana so ta ga ta kauce wa rudani. Idan kina son alkhairi ki kauce hanyar sharri, wannan ya rage naki kuma oho.
Ai zaman aure akwai haƙƙi gun mata da mijin aure. Allah shi hukunta ya tsara ni da kai mu zauna tare. Idan ka cuce ni, ni ma na rama ba shi kaga ta kare. Duk wanda ke son ai zaman lumana baya jawo fitina kake nema.
Eh lallai dole a ce da mijin iya baba turmin tsakar gida gani. A yau da ka azurfa na gagara ba wanda zai iya fasa ni. Ni kainuwa da shi na Allah tsakar ruwa aka dasa ni. Lange-lange ɗan kaɗan da kika ganni na fi dutsen dalama girma. Kinga, ya kika gani? Kai!
Babu shakka za ki sha fama. Muzuba! Ki in yi wallahi tallahi. Aha. Sha kwarabni ya gugan ƙarfe nake, na gabara sannan na gabana. Kin gani ne ki gudu ni na zamto sa gudu ni kujera tilashi na zama.
Shakwarabni ya gogon ƙarfe, jarumin cikin ɗaki amma na gida. Kai kake mulki a gida, idan ka zo ofis a can ka tadda ni nima.
Maryam.
A'a, na'am, Bilkisu. Ya kwana biyu?
Ya aiki?
Aiki. Ce ke ma kin zo siya?
Wallahi na zo ɗan duba wani abu.
Wallahi ma mai na ne ya fara miki so in siya. Ya kwana biyu? Ba ki san yanzu na ga wani abun mamaki ina tahowa.
Me kika gani?
Yanzu na ga gugan ƙarfe yana tura tsohon babur.
Wani gugan ƙarfen kuma?
Shi dai da kika
Shi dai gugan ƙarfen da na sani?
Shi dai da kika sani. Mun tsaya mun kai minti 5 muna tattauna matsalar rayuwa da shi.
Ai ko kin san gugan ƙarfe Allah ba zai bar shi haka ba, saboda kin san cutar da ya a ma'aikatar ilimi.
To Allah ya sa mu riƙe amana mu fi ƙarfin zuciyarmu.
Amin ya Allah. In kin je gida ki gaida su.
To za su bi kai gida.
Na gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Alaikum salam.
Ina muku barka da zuwa wannan tebur mai albarka. A matsayina na manajan darakta na wannan kamfani, kamar yadda aka sani, ana yin wannan taro duk shekara, kuma ana taruwa ne domin a tattauna abin da ya shafi matsalar kamfani da ita kuma matsalar ma'aikata, da yadda za a samu mafita da gyara. Saboda haka ne ma wannan zama muka yi shi a daidai wannan lokaci. Kafin na ci gaba da bayani, zan so in ji daga bakunanku irin ci gaban da aka samu da kuma ƙorafi ko kuma matsaloli. Da farko zan so in ji a bakin ma'aji, domin shi ne mai kula da harkokin.